Al'ummar ƙasar Nijar na tofa albarkacin bakinsu dangane da wani bidiyo da Adam A. Zango ya saki na cewar a lokacin da suka je yaƙin neman zaɓe na PNDS Tarayya an ba su naira miliyan 150 kuma a sefa. Wannan bidiyon Adam A. Zango ya sake shi ne a lokacin da aka dugunzuma shi. Ga dai kaɗan daga ciki. Kar ku manta, idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A yi sauraro lafiya.
Nijar muka je campaign. Abinda ya aka karɓa a wannan campaign din 180 million sefa.
180 million a sefa, ba a naira ba.
Sefa. So kaga idan an canza shi equivalent to Nigerian money, kusan 200 and something million.
Miliyan 100.
200 da wani abu.
Da aka tashi aka baka kaso kamar
Eh, sai aka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau mardi ta 23 ga wata na Abril, wata na huɗu, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi, da yawa daga cikin masu kishin ƙasa na yi ta haɗuwa da bidiyukansu a cikin social media, musamman ma yanar gizo na TikTok, suna magunguna akan wannan bidiyo da wannan shahararren mawaƙi na Najeriya ya fito ya tona asirin 'yan partin tarayya. Suna ta faɗa, ba zan ce babu ciwo ba, amma ni a wurina miliyan 200 ba 20 ko miliyan 200 da sun ka ɗauka sun ka ba mawaƙa, wallahi wannan ko kashi 1 daga cikin 100 na ɓarnar da 'yan tarayya sun ka yi bai kai ba. Wallahi ko kashi 1 daga cikin 100 na ɓarnar da sun ka yi bai kai ba. Da haka ni hankali na bai tashi ba, ban damu ba, saboda na san da daga cikin ƙaramar ɓannarsu shine ɓannan miliyan 200. Ala sabilil misal, yanzu ba gashi nan ba, hukuma ta Kwaldef miliyar nawa an ka kwato? Wa'anda an ka kamo yanzu ga hannu miliyar 40 da wani abu, miliyar 40 da wani abu. Kuma kaɗan na daga cikin ɓarnar da sun kai wallahi, da wallahi akwai wasu har yanzu ba a bincike su ba, kuma insha Allah za a bincike su. Ka komo nan ga cikin garin Tawa da agarin ku, mutum nawa ka sani 'yan partin tarayya wayanda suka yi handama da ɓaɓɓake da dukiyar talakawa, wayanda can da ba su da komi kakin tarayya ta hau iko? Mutum nawa ka sani? Yanzu wa shi kai ne shugaban tarayya Muhammadu Issoufou, kaki ya hau iko dala nawa gare shi? Yanzu baka ji ana cewa shi na wai na farko ko na biyu ba a cikin kuɗi cikin Niger? Ina na samo su? A wannan shi ne za ka yi kanka adalci. Tanja Muhammadu da ya rasu ya ci duk duniyar da aka tahiya. Wannan shine iko na gaskiya. Haka duk mai jagoranci na gaskiya yake. Kaddafi ya ce Amerikawa na ce muku ina sata kuɗi, ina kaza, ina kaza, duk duniyar da za ka taya ka ka bincika, in ji Muammar Kaddafi na Libi. Ya ce inda duk ka zo ka iske wani banki an ka ce kuɗi na na Libi, ya ce ka taho ka tugume ni. Haka Tanja ya ce duk duniyar da kaka so ka ka ragaya, in za ka zo ka iske inda kuɗi suke na ainihin wato Tanja Mamadu. Shekara kuma 10 ya yi sha wani abu ma yana iko. Amma haka bawa Allah ya saukar bisa iko, babu komi gare sa, saboda iko ne na adalci, iko ne na Allah. Dole a yaba mu gwani. Kuma wannan gaskiya ce wadda ko gaba ga Allah sai an tambaye mu. Kun ce da yan rasu dala nawa ya bari? Shekara nawa yana jagoranci? Kakin ku munafukai yan tarayya ku da zan ce awo duk wanda ya Hausa ya ci dukiya. Kun ce da ya rasu dala nawa ya bari? Ko ba Nijar na muke ba? Mamman Usman da aka sauke shi daga iko aka yi mai juyin mulki, dala nawa ya bari? Tanja Mamadu da aka yi mai juyin mulki ya sabka, dala nawa ya bari? To wada hankalin mu ha.
Saboda haka mulkin tarayya shine ya kassara ƙasar Nijar, shine ya maida Nijar baya, shine ya ƙasƙantar da Nijar, shine ya tozartar da Nijar. Komi na na a cikin ƙasar Nijar sai dai ɗan tarayya, ɗan tarayya, ɗan tarayya. Mu na adda iko, kuma shekara 50 za mu yi muna iko, ana ta gun. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, saboda jahilai na babu karatu gare su, ba san da Allah yana jujjuya kwanuka ba. Yau gare ka na, gobe ga wani. Sai gashi Allah ya juye, ga su a raye ana yi ba da su ba, ga su a raye Allah ya ƙasƙantar da su, ga su a raye maganar da suka hana mu mutane suna raye ana faɗi suna ji. Allah ya ƙasƙantar da su, ya walaƙantar da su, domin shine Al-Azizu, mabuwayi. Duk wanda ya ce zai nuna buwaya, sai Allah ya nuna mishi kai ba buwayayye na ba. Ga wasu can gidan kwaso, ga wasu nan cikin gidaje sun kasa hitowa, ga wasu can ƙasar waje. Duk akwai ƙasƙancin da ya kai wannan? Wallahi ko yau mun ka mutu, mun gode ma Allah. Ko yau mun ka mutu, mun yi farin ciki da Allah ya ƙasƙanta waɗannan mutane da suka ƙasƙanta ƙasar Nijar gaba ga idanuwanmu. Mun haɗi duk abin da ka kai ka daɗe ga hayya nan. Mawaƙi guda ɗauki shi miliyan 200 a muƙa mishi. Nawa an ka ɓata? Kwanan baya na samu ku bidiyo wanda aka zo ana watsa kuɗi da ƙasa ana ruwan iska. Kuma shine ikon da aka yi mutane na gaskiya. Bayan Allah CNSP sun taho don su ceci ƙasar Nijar, su gyara Nijar daga ɓarnar da kun kai. Amma saboda kuna azzalumai ɗebabbun albarka, kullum ƙoƙarin da kuka kuna gina hanyoyi na ramu, kullum magunguna kuka. Jiya ma a cikin wata group, wani bawa Allah masu lalafata ga ƙasar Nijar, kuma ɗan Nijar na, wai shi shina Abidjan. Mala an ka kwaso rinkicimin ne na tsohin bidiyuka da hotuna na 2018, tun lokacin Muhammadu Isu yana iko. Kashe-kashen da hillani masu motuna suka suna aza ƙawahuwa bisa ga gawa, an ka turo. Wallahi malam sun ka kan haushi, ana kashe talakawa, ana ci amanar talakawa, ko ina ikon Rasha, ina kaza kaza, ina CNSP, ina jiragen da Rasha ta bado, nyan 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 nyan. Sun kai tun da safe da ni ga an turo abin nan, wani bawa Allah ya ƙyale su sai da rana. Sai ɗauko hoton na yayi musu flash, ya nuna musu date 2018 watan 4 ya kwana kaza. Bisa ga hotuna dama akwai date. Duk hoton da anka taɓa sa cikin social media akwai date. Wallahi tun da ya nuna musu sun ka gani, munafuka Allah, sai da ini ya ƙare babu wanda ya ƙara magana akan wani. Ayo shi ba kishin ƙasa na suka yi, ba kishin mutane na suka yi. Da sun ka ga ashe cikin iko Isuhu na an kai ta wattan barna, sun ka kawo mu bakunan su, har yanzu ban taɓa ji wanda ya komo yayi wattan magana ba. Sai wani ya to, awo, wanga aiki da kuka yi muna bai kamata ba, in dai kun ka san ba ku tantance abin nan sabo na ba ku bar turuwa. Nace duk kuna dai mina hikka Allah, muna nan muna kallon ku, muna jin ku. Allah ka kaskantar da duk wanda yake so ya kaskantar da ƙasar Nijar. Allah ka zozarta duk wanda yake so ya tozarta ƙasar Nijar. Allah ka ɗebe ma duk wanda yake so albarka ta hita daga cikin ƙasar Nijar. Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka walakanta shi. Allah ka ɗaiɗaita shi. Allah ka kaskantar da shi, ka tozartar da shi ga idanun duniya. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.